من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. In ba ku manta ba, mun shiga babi na bakwai da yake magana akan wankan janaba. Malam ya ce wa fihi masail, a ciki ne akwai mas'aloli. Ya ɗaukan muna ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Za mu tashi inda malam ya ce mas'alatu saniya fi sifatil ghusl wa kayfiyatihi. Mas'ala ta biyu game da siffar wanka da kaifiyar yadda ake wanka. Kenan malam yana son ya nuna ma shi wanka na janaba akwai siffar yadda ake yin shi, akwai yadda Annabi ya koyar da wankan. Ta sahabbai ne an ka fahimta, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sun kai wanka tare da shi sai sun ka bayyana ga yadda manzon Allah yake wanka, kamar hadisin Aisha, kamar hadisin Maimuna da sauran matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malam yake cewa lil ghusli min al janaba kayfiyatani. Game da wankan janaba akwai kaifiya, siffofi guda biyu na wankan janaba. Kenan babu na uku, kaifiya guda biyu akwai na wankan janaba. Malam ce kaifiyatu istihbabin wa kaifiyatu ijza'in. Akwai kaifiya, siffa da ake kira kaifiyatu istihbab, wato kaifiya ta mustahabbanci, haka an kaso a yi. Akwai kaifiyatu ijza, kaifiya ta wato halacci, wannan in kai haka ya halatta, ya isan ma, amma ga wanda an ka son a yi. Kuna fahimta? Kenan zai ɗauke su shi ma bayanin kowane. Malace amma kaifiyatul istihbab, wato kaifiya ta mustahabbanci, fahiya an ya gasila yadaihi, shine mutum ya fara wanke hannayensa kafin komi. Ka kawo ruwa za ka yi wankan janaba, mutum ya wanke hannayensa, summa ya gasilu farjahu, sannan ya wanke al'aurate. Ka fara wanke hannayenka, sannan mutum ya wanke al'aurate. Wa ma asabahu min al'aza, da abin da ya samu mutum na kazamta, duk wata kazamta da akwai ka wanke da waɗannan ruwan. Summa ya tawadda'u wudu'ahu lis-salati, sannan mutum shi arwalla irin arwallarsa ta sallah. Kenan yanzu malam kamar yana gwada ma gogewa ti a fiqihu, ma'ana ya ɗauki hadisan manzon Allah ya kalle su, ya ga yadda manzon Allah ya yi wankan janaba da yadda ya koya masa habbai wankan janaba. To yanzu shine yake son shi ma bayani filla filla. Shine malam yake cewa mutum yayi arwalla irin arwallar sallah, summa yakhudhu bi yadihi ma'an, sannan mutum ya ɗibi ruwa da hannunsa, ma'ana ya ɗobi ruwa da hannunsa, fa yuhallilu bihi sha'ra ra'sihi, sai mutum ya tsatsafe gashin kansa da wannan ruwan, ma'ana ka taɓa ruwan sai ka goggoga ga kanka, ko ina gashin kanka ya zama ya samu wannan ruwa. Mudkhilan asabi'ahu fi usulish sha'ri, mutum yana mai sanya horutta nai fi usulish sha'ri, a can asalin gashi. Malam yana magana da mutanen da su Allah ya albarkace su da gashi. Kai dan Afirka ina kaga gashi? Amma dai ana gwada ma duk da haka da kake baka da gashi, rana ta kashe ma, a'a, duk da haka ana son ka murza ko ina ya zama gashin ka na kai duk yanda yake ya samu ruwa ko ina. Mala ya ce hatta ya ruya basharatahu, har sai ya jike fata te gaba ɗaya, ma'ana ya kosar da fata te ta jika ko ina. Shine mala ya ce summa yahsu ala ra'sihi salasa hasayat, sannan mutum ya ɗibi ga kai ne, ya ɗibi salasa hasayatin, kamfata guda uku, ba kamfatoci guda, a'a, kamfata guda uku, ka kamfato ka zuba ga kai ka murza, ka koma kamfatowa ka zuba ga kai ka murza, ka koma kamfatowa ka zuba ga kai ka murza. Nawa kenan? Guda uku. Shine mala ya ce ya ɗibi kamfata guda uku. Summa yufidul ma'a ala sa'iri badanihi.
Kana yin wannan sai mutum ya zuba ruwa ga tarsashin jiki ne, shine summa yufidul ma, mutum ya zuba ruwa, kuna fahimta, ga jiki ne. Yanzu kayi arwalla ka ƙari, ka ɗibi ruwa ka goga ga kanka, ka ɗibi kamfata guda uku ka mummurza. Mi za ka yi? Sai ka ɗibi ruwan kawai ka zuba ga tarsashin jikinka. Abinda ake so kawai jikinka ya game da ruwan ko'ina ya zama ya samu. Don mi? Li hadisi Aisha, don hadisin Aisha hadisi ne muttafaqun alaihi. Kenan yanzu malam yana son ya gwada ma wannan kaifiya da ya ambata ma da farko ba haka ya ambata ma ita ba, a'a kaifiya ce da ta zo cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Don shi sai ya kawo ma kawai ya ce amma kaifiyatul listihbabi, kaifiya ta mustahabbanci. Kuna fahimta? Kenan wannan shi an ka hiso. Ka ɗibi ruwa ka wanke hannayenka, ka wanke al'aurarka da duk wata ƙazamta, ka yi arwalla irin arwallar sallah, ka sanya ruwa hannayenka cikin ruwa, ka murza kanka, ka murza, ka tabbatar da gashin kanka ko ina ya taɓa ruwa, sai ka ɗibi kamfata guda uku ka mummurza gaba ɗai, ka koma ɗiba ka zuba, ka koma ɗiba ka zuba, sai ka zuba ruwa kawai ga jikinka. Ya ce wannan ita ce kaifiya ta mustahabbanci. Ina hadisin da kace da hadisi Aisha? Kuna fahimta? Malam ya aje ma hadisin zai kawo ma, amma abin da yasa yanzu ya gwada ma cewa akwai dalili. Ahli sunna wal jama'a kenan. Ahli sunna wal jama'a yana yin magana sai ce saboda hadisi da ya tabbata daga manzon Allah, hadisin wane, sai ya baka dalili, kana da hujja akan abin da zaka yi. Sai malam ya ce wa amma kaifiyatul ijza, amma kaifiya wadda ake kira wadda ta isan ma ya halatta kai irin wannan ta biyu kenan, an ya umma badanahu bil ma'i, mutum ya game jiki ne da ruwa, ma'ana mutum gaba ɗaya ya surmuya ya game jiki ne da ruwa, ibtida'an ma'an niyya, farawa tare da niyya. Kawai kulla niyya za ka yi, kawai in swimming pool na gare ka tuma ɗaya za ka yi ka kunduma tare da niyya. Shi ma li hadisi Maimuna, saboda hadisin Maimuna. To ƙarin bayanin da akwai nan, ita wannan kaifiya wadda ake kira kaifiyatul ijza, kawai kana kulle da niyya, dama niyya bagidanta shine zuciya. To idan zaka watsa ruwa ga jikinka ko zaka faɗa cikin kogi na kayi wankan, to bayan ka shiga ka hito zaka ɗebi ruwa ka kurkura baki ka shaƙa, shi kenan ka gama wankan janaba. Kuna fahimta? Ma'ana zaka zo ka yi sallah da wannan wankan na janaba ko da baka yi arwalla ba, don shi an ka ce mai kaifiyatul ijza, wato kaifiya wadda ta isan ma mutum. Malaci an ya umma badnahu bil ma'i ibtida'an ma'an niyya, mutum ya gami jiki ne da ruwa amma tun farko ya zama farawa da niyya, li hadisi Maimuna, don hadisin Maimuna. Me hadisin na Maimuna? Shine wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wudu aljanaba. Maimuna Allah ya ƙara yadda da ita tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aza kwano don wankan janaba, ma'ana annabi ya kawo ruwa na wankan janaba. Mi manzon Allah yayi? Tace fa abraga ala yadaihi, sai annabi ya zuba ruwan ga hannayensa. Kuna fahimta? Fa abraga ala yadaihi fa gasalahuma marratayn aw salasan. Ma'ana da annabi ya aje kwano na wankan janaba ga ruwa ciki, sai annabi ya karkata ya zuba ya wanke hannayensa marratayn aw salasan, sau biyu ko sau uku. Summa tamalmala wastan shaka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi ruwa ya kurkura baki ya shaƙa. Ma'ana annabi ya ɗebi ruwa ya kurkura baki ya shaƙa. Kuna fahimta? Wannan matsala ta mai zaman kanta, alfasalu. Kuna fahimta? Wato rarrabewa tsakanin kurkura baki da shaƙa ruwa, wani ake yi? Alwasalu ake yi ko alfasal? Duk hadisan manzon Allah da sun ka zo suna nuna tare ake yin su. Ruwan da ka ɗiba ka kurkura baki, sauran sai ka shaƙa sai ka hace. Ka ɗiba ka kurkura baki, sauran ka shaƙa ka hace. Amma in ka ɗiba ka kurkura baki ɗaya, ka koma kurkurawa biyu, ka koma kurkurawa uku, ka ɗauko ka shaƙa ka hace, ka shaƙa ka hace, ka shaƙa, nawa kenan? Shidda. Yanzu ka yi bid'a. Kuna fahimta? Kaga kenan abin da aka gudu da gauninka da komi, wani ya ce ma ko arwalla baka iya ba, kaga duk banna ta yi. Dole na wallahi, tunda in ka sai mashin ko mota kana neman wanda ya iya ya koya ma, wallahi dole addinin da Allah ya aiko manzon Allah ka samu malamin sunna. Ba a koyon ilimi ga malamin bid'a. Bai da wani matsayi malamin bid'a cikin addini, saboda yanzu shi son aka yi ma ya bar cin gyaran manzon Allah. Ka samu wani malamin sunna ka same shi kawai ka miƙa mai ruwa. Akramaka Allah, don Allah arwalla ni ka son kai. Duk hadisan da mun a son ni kai yayi arwalla gaban ka ka hardace, in baka gane ba ka ce ya sake.
Yayi in malamin Allah na dole yayi yadda zaka ganewa, saboda ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya basuwa. In ka koya ka zo duk iyalinka ka tara suka koya musu, kakka ɗauka wallahi kana Ahlus sunna wal jama'a, a zo alkiyama Allah ya sa a kai ka aljanna a yi wuta da iyalinka saboda ko arwalla ba su iya ba. In haka shekara 100 kana sallah in baka iya arwalla ba, wahalar banza ta haka, duki duken banza na. Kuma arwalla wallahi sai an yi irin ta manzon Allah bisa ga ka'ida, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Manzon Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki, kowane irin aiki, in dai na addini babu umarnin manzon Allah, ma'ana annabi bai yi ba, bai ce ayi ba, ba ayi gaba ne ya tabbatar ba, wala wahalar banza ta haka. Allah ya tsare mu da wahalar banza. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kurkura baki ya shaka, wa gasala wajahahu wa zira'aihi, sai manzon Allah ya wanke huskarsa, wa zira'aihi da zira'insa, wato damcinsa. Sai annabi bayan ya wanke huska, sai annabi ya wanke wannan. Kuma hadisan manzon Allah sun nuna in annabi ya zo wurin wanki zai sanya mirfak nashi, zai sanya shi a cikin wanki. Tunda kun san tattaunawa ce a wurin malamai da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. To wannan ila kun ga tana da ma'anoni, tana zuwa da ma'anar gaya, tana zuwa da ma'anar ma'a. Sai malamai suka yi ta tattaunawa, duk abin da yake daidai shine ya manzon Allah yayi. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan gwiwar hannu a wurin wanki, don haka sanya ta ake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke, ya sanya wannan marafik nashi, ya wanke huska da zira'insa. Summa afada al-ma'a ala ra'sihi, sai manzon Allah ya zuba ruwa ga kansa. Summa gasala jasadahu, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke jikinsa, ma'ana annabi ya zuba ruwa daga kansa ya wanke jikinsa. Bayan yayi haka, Maimuna ta ce fa'ataituhu bil mindil, sai na zo mai da kyalle tawul, wanda kila in ka gama wanka sai a kawo ma, don a gada ma yanzu wankan ibada na kai, ba a da buƙata da wani tawul. A waɗannan ruwan da ka zuba ma jikinka ita ma ibada ta mai zaman kanta. Don haka Maimuna ta ce fa ataituhu bil mindil, ni zo mai da kyalle tawul, falam yuridha, bai nufe ta ba, ma'ana bai amsa ba, ya ce a'a batta. Waja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga yanfudul ma'a bi yadayhi, annabi yana sharce ruwan da hannayensa. Annabi bai amshi kyalle ya goggoge ruwan ba, annabi ya kama sharcewa da hannayensa. Wannan shine sunna ingantatta daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa misluhu hadisu Aisha, kwatamcin wannan irin wannan ya zo a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Wa fihi, a cikin hadisin Aisha, summa yuhallilu sha'rahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsatsafe gashin sa biyadihi da hannunsa, annabi ya kama tsafe gashin sa da hannunsa, hatta iza zanna annahu qadara wa basharatahu, sai da annabi ya tabbatar cewa fata ta jika, ba tsammani ba, tab yaqini, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ko ina fata ta samu ruwa, yana tabbatar da haka, afada alaihi alma'a salasa marrat, sai annabi ya bankaɗa ruwa sau uku, ma'ana annabi ya zuba ruwa sau ɗaya, sau biyu, afala ai bi ma'ana sala, annabi ya zuba ruwa ga jiki ne sau ɗaya ɗaya har sau uku ya zubo su. Sun magasala sa'ira jasadihi, sai annabi ya wanke tarsashin sauran jiki ne. Yanzu dai kun ga malam yana son ya sada ka darar da hadisan manzon Allah da sun ka nuna ga kaifiyar yadda manzon Allah yayi. Malam ya ce wala yajibu alal mar'a naqalu sha'riha, ba wajibi na ga mace sai ta walwale gashin ta ba. Mace ta yi kitso ta zo wankan janaba, ba wajibi na sai ta walwale wannan kitso ba wurin wankan janaba, shine fil gusli, a wurin wanka, minal janaba, na janaba. Don haka da mala ya kawo wannan gaba, wala yajibu alal mar'ati naqdu sha'riha, ba wajibi na ga mace ta walwale gashin kanta ba fil ghusl min al janaba, a wurin wankan janaba. Sai mala ya ce wa yalzumuha zalika fil ghusl min al haid, wannan amma fa yana lizimtar ta ga wankan haila. Ma'ana kenan malam yana nuna cewa ga wankan haila sai mace ta kwanci mi, ta kwanci kitsonta, amma wankan janaba ba sai ta kwance ba. Shine malamai suke cewa menene illatul hukum? Suka ce ai wankan janaba yana maimaituwa saɓanin wankan haila da sai wata yayi. Ma'ana in an ka ce duk za ta yi wankan janaba sai ta banye gashinta, to za a samu kwantatuwa gare ta, don haka an ka sauƙaƙa. To amma kakkumanta an samu wata ruwaya kuma da ta nuna shi ma gashin ka har wankan haila din ba sai an walwale ba, kuma ruwaya ce ingantatta. Kuna fahimta? Li hadisi Ummi Salma, don hadisin Ummi Salma. Menene hadisin Ummi Salma? Qalat qultu ya Rasulullah.
Ummu Salma ta ce ni tambayi manzon Allah, ni ce ya manzon Allah, inni imra'atun ashaddu dhafar ra'asi, ni mace nake mai tsananin dunkule, ma'ana ina kice gashin kaina, afa an quduhu li ghuslil janaba, ina zan walwale shi in zan wankan janaba, tunda ni mace nake mai yawan kitso, zan walwale shi in zan yi wankan janaba? Qala la, inna ma yakfiki an tahsi ala ra'siki salasa hasayat. Annabi ya ce a'a, ba sai ke walwale kitson ki ba, innama, annabi ya amfani da adatu hasadan, abin sani kawai ya kafi ki, ya isan miki, an tahsi ala ra'siki, wato ki zuba ga kanki salasa hasayatin, kamfata guda uku, ki ɗibi kamfata ki zuba, summa tufidina alayki alma'a fatadhurina, wato sai ki zuba ruwa kawai ki yi tsarki. Abin da ya isa miki, ki ɗibi ruwa kamfata ɗaya, kamfata biyu, kamfata uku, ki zuba ga kanki, ki murza, sai ki yi tsarki. Kaga kenan ya sada ka da hadisi ingantacce na Ummu Salma cewa ba sai an walwale kai ba wurin wankan janaba. Kenan za a yi mi? Za a yi wankan kawai na janaba, a murza kai ko ina gashi, ruwa su shiga. To amma ho wannan abin da malam yake nuhi ba macen da ka sa roba ga kanta ba. Za ku ga akwai wani abu da mata suke yin wani kitso da shi, wannan abin roba ta ruwa ba su shiga. To ba za ki sa irin wannan ba, don abin da ake magana ko ina sai gashi ya shiga, ko ina sai ruwa sun shiga cikin gashi. In an ka sa roba, ruwa suna shiga? Ba su shiga. To matsalar da ya kamata ku fahimta nan, mutum na yana da haurin Makka sai ya yi arwalla. Arwalla ce ta yi ko ba ta yi ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wato in sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ga yadda za a yi, ka yi ɗaya da sunnar manzon Allah ta ce. To abin mamaki, har maza sai kaga wai suna sa haure. Don Allah, mi a fa'ida wurin ka sa haure? Ga dai shi Allah ya baka mugun kashi. Kuna fahimta? Abinda nika son ku gane, Allah subhanahu wata yanzu da baki da hanci cikin me suke? Cikin huska suke. To da Allah ya ce fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, ana nuhin ita huskar ɗaya banda hanci banda baki. Abin da ya kamata ku sani, da kurkura baki da shaƙa ruwa wajibi na a cikin arwalla, ba sunna ba ne. Hadisan manzon Allah haka suke nunawa. Ashe kaga duk inda zaka bar wani abu baka wanke ba, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah kada ka yi wannan. Ko musamman ma ai kowa ya san zinari haramun na ga mazaji. Zinari haramun na, annabi ya hana, hadisai sun hiso shurin masaki. Amma ga mutane nan sai ka ga mutum da zobe wai na zinari sai, don Allah mi kaka son ka nuna? Ma'ana sai dai ka tafi wuta da kanka. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim. Manzon Allah yake cewa dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya kiya. Sai sahabbai sun ka cewa man ya aba ya rasulullah, wai wa zai kin shiga aljanna ya manzon Allah? Domin ana cewa ga aljanna a shiga, wani ya ce bai shiga in dai yana da hankali. Sai manzo Allah ya ce man ada'ani dakhala aljanna, duk wanda yayi min da'a zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba min shi ya ki shiga. Annabi ya faɗa ma Allah ya ce ka ayi kaza, kai ko ka ce a'a wallahi yanzu in ba ayi haka nan ba ganin za a yi ba kauye hake ba ko kaza. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya ji daga ijiyar sau yana cikin wuta. Saboda bid'a ita ab bid'a, sai yan bid'a sun ka ce wai tuwahin a cikin wuta ba mai tuwahin ba. Kuna ba kai wallahi za a konewa. Kuna fahimta? Don haka don Allah me fa'ida kayan ka su ja ƙasa? Kamata yayi ya zama kai bayan kayi kuma ka yi umarni a yi. Duk ƴaƴanka, duk wani wanda za ka iya yi masu tura tun farko in kana iyawa kakka ma bashi sai an ɗinki. Ka yi mai abi ne rabin kwabi in bai so ya bar ma kayanka. To in tambaye ka, kana Ahlus sunna wal jama'a, ka sai ma mutum shadda yadi 10 ka bashi, ya tahi ya yi ta an ja mai wando haka, wallahi duk inda ya bi da wandon na an ci gaba da rubuta ma zunubi har da shaddan nan ta mutu. Saboda ka'idar da manzon Allah ya basuwa, wanda ya dalili da alkhairi kamar ya aikata, daidai yake lada ce da wanda ya aikata. To kamata yi in za ka ba mutum ka yanke mai shi tun da can ka ba tela, kai da ka sai mai shadda kuɗin ɗinki ka buwaya. To sai ka shigo da mutane sunna ta hanyoyi daban-daban. Allah ya sa mu gane. Mi a gaba? Mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, mala ce al-agasalul mustahabba, wankai kai. Menene jam'i na wanka da Hausa? Wankai kai. Wankai kai na mustahabbi, wanka wanda yake mustahabbi na ba wajibi ba. Mala ce taqaddama bayanul agasalil wajiba, wanka na wajibi bayani ne ya gabata tun can baya. Wa ammal agsalul masnuna wal mustahabba Fahiya, amma wanka na sunna, wankai kai na sunna da wankoki waɗanda suke mustahabbaina ga sunan: al-igtisalu inda kulli jima'in, wanka bayan kowace saduwa. Wannan hadisai ne ingantacci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sun nuna idan mutum ya sadu da iyali ne, to koda yana son ya koma, to yayi wanka tsakanin su, wannan wankan mustahabbi na. Kuna fahimta? Malam yake cewa li hadisi Abi Rafi, saboda hadisin Abi Rafi, Allah ya ƙara yadda da Abu Rafi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, annabi ya kasance zata laila, wani dare, ya ga tasilu inda hazihi wa inda hazihi, annabi yana wanka inda wannan da inda wannan, ma'ana a wurin iyalinsa sai an kaga annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je wurin wannan ya wanka, wurin wannan ya wanka. Kala, sai Abu Rafi ya tambaye shi, fa qultu ya Rasulullah, ala taj'aluhu wahidan? Ya manzo Allah, baka sanya shi guda, kai shi matsayin guda? Kala, sai manzo Allah ya ce haza aska wa dayyabu wa dahar, wannan shi yafi daɗi, shi yafi tsarki, shi yafi tsarkakewa. Ma'ana annabi ya fi son wannan. To kaga me istilahin malan na ambata ta cikin wanka mustahabbi? Shine aikin manzon Allah ne, ba umurnin manzon Allah ba. Kun san a ƙa'ida umarnin manzon Allah ko dai ya zama umarni na wajabci ko ya zama umarni na mustahabbanci. Ta ya ake bambance su? Shine ƙarina ka bambance wannan umarni umarni ne na mustahabbanci, wannan umarni umarni ne na mi, umarni ne na wajabci. Don haka dai shine mala ce sai na biyu, al-ghuslu lil jumu'a, wanka don sallar juma'a. Wannan matsala ce da malamai suke tattaunawa, menene matsayin wankan juma'a? Menene matsayin wankan juma'a? Kuna fahimta? Akwai malamai da suka ce wajibi ne, kamar wada wasu hadisai sun ka nuna. Akwai malamai da suka ce a'a, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Kuna fahimta? Me yasa sun ka ce ba wajibi ba ne waɗancan malaman? Kamar misali asar da ya tabbata, Umar dan Khattab wata rana ya je masallaci, ko da ya je, Ababakar As-Siddiq al-Akbar yake tambaya ta yaya baka zo da wuri ba? Ya ce ai da wani wuri yake, bai ma tsaya yayi wanka ba ya zo. Ya ce arwalla ɗai, bai ce mai koma kai wanka ba. Malamai sun ka ce inda wajibi na, da Abubakar ya ce mai yanzu kai ka barin abin da an wajibi, da dai sauran dalilan da malamai suke badawa. Don haka dai shi malam ya ɗauki mi, ya ɗauki mashabi na cewa ba wajibi ba ne. Malam yake don haka sai malam ya kawo shi a matsayin mi, malam ya kawo shi a cikin wanka wanda ba wajibi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce idza jaa ahadukumul jumu'a falyaghtasil, idan ɗayan ku zai je jumu'a to yayi wanka. To kuma mun faɗa cewa umurnin manzon Allah, kuna fahimta, umarnin manzon Allah ana ɗauka te a matsayin wajibi sai inda karina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Wancan bayanin da ni malamai suka ce su suka ɗauke wannan daga wajabci suka sarrafa shi zuwa gami mustahabbanci. Mala ce al-igtisalu lil idaini, wanka don sallar idi guda biyu, idin al'a, wato idul fitr da idin babbar sallah. Ba shi haka muka ce ba, sallar layya. To wanka kai don sallolin idi guda biyu, mala ya ce shi ma yana cikin wanka wanda yake mustahabbi. Al-igtisalu inda al-ihram bil umra, wanka lokacin ɗaukar harami, lokacin umra, kuna fahimta, wal hajji da hajji, ma'ana lokacin da zaka ɗau ihrami na aikin hajji ko aikin umra, wannan lokacin wanka a wannan lokacin mustahabbi na, ma'ana in baka yi ba baka saba ma Allah ba, amma in kai haka an ka hiso. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallam igtasala li ihramihi, shi annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi wanka don ihramin sa, ma'ana da annabi zai sa ihrami sai an kaga annabi yayi wanka. Na biyar mala ya ce al-ghuslu inda ghuslil mayyit, wanka lokacin da mutum yawa mamaci wanka. Shi ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Manzon Allah sallallahu gashi ne ya ce da qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don maganar manzon Allah da ya ce man ga salama yitan, duk wanda yawa mamaci wanka, falyaga tasil, to shi ko shi wanka. Suka ce wannan shi ma umurni na na mustahabbanci, ba umurni na na wajabci ba. Ashe dai kaga malam ya jero ma wanka wanda yake wanka ne na mustahabbi, ba na wajibi ba. Sai malam ce mas'alatun rabi'a, mas'ala ta huɗu, al-ahkamul murad shine al-ahkamul murattaba ala man wajaba alaihi al-ghusl, wato hukunce hukunce waɗanda sun karataya ga wanda wanka ya wajaba gare shi, ma'ana hukunce hukunce da sun karataya ga wanda wanka ya wajaba gare shi. Malam ce shine al-ahkamul murattaba ala zalika, hukunce hukuncen da sun karataya ga wannan, yumkinu ijmaluha fi ma ya'ti, yana yiwa mu tattare su a cikin abin da yake zuwa. Na farko, la yajuzu lahu al-muksi fil masjid, Bai halatta ga, kuna fahimta? Bai halatta gare shi zama cikin masallaci. Mutumin da wanka ya wajaba gare shi bai yi ba, kuna fahimta? To ba zai zo ya zauna ma mutane cikin masallaci ba, illa abir sabil, sai wanda yake bi ne zai yi ya wuce. Ma'ana mutum yana da janaba ba zai je cikin masallaci ya zauna ba. Don me? Liqaulihi ta'ala, don maganar Allah da ya ce wala junuban illa abir sabil. Wato haka mai janaba shi ma ba zai shiga masallaci ba sai in wucewa zai, hatta daga tasilu, Allah ya ce sai kun yi wanka. To wannan tattaunawa ce tsakanin malamai, wai meye hukuncin mai janaba, yana shiga masallaci ko bai shiga? Idan yana shiga, ina dalili? Kuna fahimta? Yanzu kun ga malam ya sawo mai janaba cewa lalle ba zai zauna cikin masallaci ba sai in wucewa zai yi. Sai malam ya ce amma fa iza tawadda ajaza lahu al-muqsi fil masjid. Idan yayi arwalla, mutum na yana da janaba sai yayi arwalla, ya halatta ya zauna cikin masallaci in yayi arwalla. Li subuti zalika an jama'a min sahaba, don tabbatuwar wannan daga adadi da yawa na sahabbai, ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah. Wa li'anna alwudu'a yukhaffifu alhadath. Yana yiwa ka ce to ai wagga ita aka ce maka honhwara, mai janaba ka arwalla me matsayinta? Sai ya ce domin ita arwalla tana sauƙaƙar da hadasi daga, kuna fahimta, tana rage ma hadasi ƙarfi. Wal wudu'u ahadu dahuraini, shi ko arwalla ɗaya ne daga cikin tsarkaikai guda biyu. Abin da ya kamata ku sani, hadisai sun zo waɗanda suke magana akan mi? Akan cewa mai janaba baya shiga masallaci. Kuna fahimta? Kamar hadisan da suke nuna haka, misali mai janaba da mai haila. Mai haila za ta shiga masallaci ko ba za ta shiga ba? Wasu malamai sun kace za ta shiga, wasu malamai sun kace mi? Sun kace ba ta shiga. Waɗanda sun kace ba ta shiga sun kace ai mun samu hadisin da manzon Allah yake cewa ni ba na halatta masallaci ga mai janaba ko mai haila. Wasu malamai sun kace to ai shi hadisin yana da illa. Kuna fahimta? Suka ce ga hadisi mun samu a Buhari, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ittikafi a masallaci, sai ya ce ma Aisha ta miƙo mai zane ne, ta miƙo mai rida nashi. Sai Aisha take cewa ina haila, inni kuntu ha'il, ina haila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haila take laysat fi yadik, haila ki ba ga hannunki take ba, ke shiga ɗauko min. Sai ta sa hannunta ta ɗauko. Waɗancan malaman sun ka ce ai ba ƙawahu tassa ba, hannu tassa haka ta ɗauko. Sun ka ce ai shiga sashe yana dalili akan shiga duk. Kuna fahimta? To meye matsayin wannan? Mu isa abin da ya kawo baya, don na ga ya gama shi da taɓa Alkur'ani shi ma. Kuna fahimta? Abin da dai ya kamata ku sani cewa shiga masallaci ga mai janaba, magana mafi inganci, mai janaba yana iya shiga masallaci. Me dalili? Daga cikin dalilan da suke nuna haka, lokacin da an kayo hijira da Makka an ka dawo Madina, kowa ya san akwai Ahlus suffa, gwarajin mazaje na waɗanda su sun ba da kansu ɗaya don in yaƙi ya tashi, in yaƙi ya tashi su su tahi, ba su da kosisi, amma matasa na majiya ƙarhi, suka zo masallacin manzon Allah su kwana. Ka ko san ba inda zaka tara saurayi guda ko 50 suna kwana ka ce ba a samu wanda ya maholki. Kuna fahimta wannan? To tabbatar da su barin su a cikin masallaci suna kwana, kuma ba a taɓa samun wata rana da manzon Allah ya ce musu to duk wanda janaba ta kama ya hito ba. An ka ce dalili na akan kenan mai janaba yana iya shiga masallaci. Kuna fahimtar wannan? Suka ce kai ba mai janaba ba, kahiri ma manzon Allah ya kai cikin masallaci. Mun karanta hadisin Sumama, lokacin da an ka kamo shi, an ka ɗaure shi, an ka kawo ma manzon Allah, annabi yasa an ka ɗaure shi kwana ne 3 cikin masallaci. Kullum annabi ya sa a kawo mai abinci, bayan ya ci saboda yawa musulunci ta'addanci, sai annabi ya tambaye shi, Sumama, me kake tsammani? Wato yana cikin abin da malamai suke cewa yana da kyau ka zama mai basira, kai ya zan kafiri arni ya fi ka wayo. Ka zama kana da hikima gwargwadon basirar da Allah ya baka. Kun ga shi Sumama ya riga ya san suna ne matacce, don yawa addinin musulunci ta'addanci, annabi ya sa a kamo shi ko mace ko raye. An ka kamo shi an ka ɗarme shi, kullum annabi ya sa a bashi abinci, sai annabi ya tambaye shi me kake tsammani? Sai ce to in dai ka kashe ni, ka kashe wanda ya cincinta a kashe don na yi kisa. In kuma kan rabu da ni, dama an san ka da rangwame, an san ka da ahuwa. Sai annabi ya dariya, an ka kai kwana 3. Ƙarshe sai annabi ya ce a sake shi ya tahiya ce. An ka saki Sumama, ya kama taya yana waiwaya, ya ga wai da gaske akai, wani irin karimci na ta'addancin da yayi. Sai da ya kai bayan garin Madina, sai ya sake dawo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To kun ga makarimul akhlaq na manzon Allah. Kuna fahimta? Wannan shi ake kira yafiya.
A yi ma abin da kana iya ɗaukan mataki ko kaka sai ka yahi. Amma an yi ma abin da ka diba kaga babu yadda za ka yi. Misali, mun tashi da masallacin ga kana ɗan kaɗa mashin ɗinka bakin ka hau titi haka, sai motar soja ta dwage ka, sai ka diba haka sai ka ce kayi hau, a ba hankuri na kai ba wallah, dole ta wuyata. Ko ka ga wani sangamin ƙato wanda wallahi ko bayan gina yana iya jefa ka, sai ya take ka, sai ka tadda kai ka gane ka ce a inna Allaha ma'as sabirin, a ce a dole ta sa haka. Kuna fahimta? Amma kana da matsayi da kana iya ɗaukan mataki kuma ba a komi, ka zama cikin kazimin al-ghaiza wal afina anin nas, masu haɗe hushi kuma masu rangwame ga mutane. Ba wai bayan ka haɗe hushin ka kyace shi har ka samu sa'ati ba, a'a, ka haɗe hushin sannan kuma ya zan ka yahe ka bar abin. Ana son irin waɗannan. Kuna fahimta? Me ya gaba? Mala ya ce na biyu, la yajuzul masul mushafi, bai halatta taɓa alqur'ani, li qaulihi ta'ala la yamassuhu illa almudahharun, saboda maganar Allah da ya ce babu masu taɓa shi sai masu tsarki. To kun ga cewa ba masu taɓa shi sai masu tsarki, mun karanta wannan baya. Allah yana magana ne da mala'iku, ana lamirin yana koma zuwa ga lauhul mahfuz. Kuna fahimta? Ba yana komawa zuwa ga mi ba, zuwa ga alqur'ani. Shi Allah yake magana. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim Jawziya yayi bayanai gamsashi game da wannan cewa ba alqur'ani ake nufi ba. To yanzu meye hukuncin mai janaba ya taba alqur'ani? Meye hukuncin mai janaba ya taba alqur'ani? Ya halatta, ya halatta mai janaba ya ɗau alqur'ani ya karanta. Saboda mi? Saboda shi ba najasa ne ba, saboda hadisi ingantacce. Kusa abin da ya faru, Abu Huraira ya bi hanya sai ya gamu da manzon Allah, yana da janaba sai ya kauce. Bayan ya dawo, manzon Allah ya ce Abu Huraira, na ganka amma kuma na ga ka koma. Ya ce manzon Allah, ina da janaba, shi yasa ban son in haɗu da kai ina da janaba. Sai manzon Allah ya ce subhanallah, al mu'minu la yanjus, mumini bai najasa. Ashe tunda bai najasa, wane ne najasa? Shine kafiri. Innamal mushrikuna. To don haka abin da ake nufi cewa wato ba wato cikin abin nan wasikar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san doguwar wasiƙa ta Amr bin Hazm, kun san bayanai dogaye cewa ba wanda yake taba alqur'ani, Allah ya massa alqur'ani illa dahir, kan wanda ya taba alqur'ani sai mai tsarki. Kalimar dahir kalima ce mushtaraka. To abin da take nufi, ba mai taba alqur'ani sai mumini. Bai halatta wanda yake arne kafiri a bashi qur'ani cikakke ba. Kun ga ma don shi manzo Allah ya hana tafiya da alqur'ani garin kafirai don kasu walakanta shi. Sai in kuna da mi, kuna da wata dama da kuna iya addinin ku, wannan babu laihi. Don haka dai ba wani dalili daga Allah ko manzo Allah. Allah ya ji kan Albani. Albani ya tattauna wannan matsala ta maganar cewa mai janaba yana taba alqur'ani ko bai taba ba, ya ce babu dalili daga Allah ko manzon Allah da ya hana. Allah ya ji kan Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, shi ma abin da yayi bayani kenan. La yajuzu lahu qira'atul Qur'an, bai halatta gare shi wanda baya da tsarki ya karanta alqur'ani. Fala yaqra'ul junubu shay'an min alqur'ani hatta yaghtasil, wato mai janaba bai karanta komi na alqur'ani sai yayi wanka. Li hadisi Ali, dan hadisin Ali ibn Abi Talib qala kana alaihi salatu wassalamu la yamna'uhu min qira'ati alqur'ani shay'un illa aljanaba. Manzo Allah ya kasance ba abin da ka hana shi karatun alqur'ani sai mi, sai janaba. To kun ga yanzu istidlalin da malam yayi cewa annabi bai yin kaza, kuna fahimta? Kun ga ai annabi ba cewa ka ayi kaza ba, ba cewa duk mai janaba kai ya karanta alqur'ani ba. In umarni na manzon Allah ya basuwa kenan, amma shi annabi bai yin kaza, wannan siffa ce ta karimci, siffa ce da ta dace da wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar ka ɗaukan makanka cewa kai duk lokacin da zaka karantar da mutane sai ka tsaya ka yi wanka, ka sa tuwahi masu kyau, ka hesa turare cikin tsafta, irin abin da Imamu Malik bin Anas ya yi makai ne tsari. In zai karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi wanka, ya yi arwalla, ya fesa turare. To sai ka ce duk wanda zai sai ya yi haka nan? Kuna fahimta? Don haka annabi sallallahu wa la'anna fi man'ihi min qira'ati hassan ala al-mubadara ila al-igtisal. Sai ya ce don haka hana shi karatun alqur'ani, a hana mai janaba ya karanta alqur'ani, akwai zaburar da shi zuwa ga shi gaugawa zuwa ga shi wanka. Ma'ana in an ce kai in kana da janaba ba ka karanta alqur'ani, kamar ana nuna ma to yi sauri ka yi wanka kenan, ba ka tsayawa da janaba haka nan ba tare da kayi wanka ba. Wa izalatil mani'i lahu min alqira'a, da gudda abin da yake hana mai karatu. Mala ya ce wa yahramu alaihi aidan, har yanzu dai yana haramta gare shi shiwa shi mai janaba as-salatu, mai janaba baya yin sallah.
To amma kun ga ai mun yo bayanai baya, in kana da janaba ba ka yin sallah sai inda dalili. Misali kana da janaba, ga alfijir ya keto, za a yi sallar asuba kuma lokaci zai wucewa, baka da ruwa, sai ka ce ba za ka yi sallah ba saboda janaba gare ka. Me za ka yi? Za ka buga ƙasa kawai, ka shafa ma huska, ka shafa hannuwa, shikenan ka gama taimama, sai ka zo ka kabbarta sallah. Kawai abin assignment ɗin da ni baku wanda har yanzu ban ji an koma magana ba, to yanzu ka buga ƙasa. Kuna fahimta? Ka yi taimama, ka yi taimama, ka yi sallah. Babu wani malami da ya taba sabawa akan cewa wai sallar ta yi ko in ka samu ruwa za ka koma sallah. Amma yanzu abin da ake magana, yanzu in ka samu ruwa daga baya, me hukuncinka? Shin janaba har yanzu tana nan ko ko a'a? Har yanzu tana nan ko ko a'a? Sadda ka buga kasa kai taimama ta wuce. Kun gane Hausat? Matsala ce mai zaman kanta. Shin wai ita taimama ta zo ne ta halatta ma sallah ko ko tana ɗauke hadas? Kun san mazhabar Malikiya su abin da sun ka ce taimama ta zo ne ta halatta ma sallah. Shi yasa ma cikin rubuce-rubutun su suke cewa idan kai, kuna fahimta, ba za ka yi salloli guda biyu da taimama guda ba. Ma'ana yanzu ba za ka yi sallar azhar ba da taimama kuma la'asar ta yi ka sake yin la'asar da wannan taimama. A'a, ta zo ta halatta ma sallah. Kenan yanzu ana sallame sallah janabar ka ta dawo. Kuna fahimta? To amma kuma sai su da kansu sun kace ya halatta kai ba'dal maghrib. Ah, to in ta dawo kana ba'dal maghrib. Abin da ya kamata ku sani cewa taimama, wato taimama maimakon arwallata. Yanzu idan liman bai nan masallacin nan, na'ibi ne ya zo ya ba mu sallah, ta yi ko ba ta yi ba? To haka taimama take, ba abin da ka walwale taimama sai abin da ka walwale arwalla. Ba abin da ka walwale taimama sai abin da mi ka walwale. Dama mi sabbaba ma yin taimama rashin ruwa. To yanzu da babu ruwa kai yi sallah, har yanzu ba a samu ruwa ba, da asuba na kai yi taimama kai yi sallah, ba a samu ruwa ba, zaka iya azzuhur da taimamar da kai sallar asuba. Ba a samu ruwa ba, zaka iya la'asar da wannan taimama. Ba a samu ruwa ba, zaka iya magariba da wannan taimama. Ba abin da zai walwale ta sai abin da ka walwale arwala, shine alhadasu ko alhaba. Kuna fahimta? Wato alhadas abin da ya hito da gare ka. Kuna fahimta? Habas dama shi taba shi kai zaka je kai mi. To amma abin da ya kamata ku walwale, duk da mun karanta wannan baya, bambanci tsakanin hadasi da habasi. Hadasi abin da ya hito cikinka, habasi abin da baya ya same ka, ba cikinka ya hito ba. To yanzu idan mutum yayi hadasi, misali liman ya taho zai yi muna sallah, ya shiga ya ba mu sallah, bayan mun gama sallah mun yi komai, sai ya tuna a ya hoyi hitsari bai yi tsarki ba. Yanzu mun same shi habasi ko hadasi? Amma kuma ya ba mu sallar isha'i ya ƙare. Yanzu me ya matsayin sallar mu? Mun yi sallah bayan wanda bai da arwalla, don bai koyi tsarki ba balle shi arwalla. Sallar mu gaba ɗaya ta yi ko ba ta yi ba? To yanzu sai ya tuna bai yi tsarki ba, shi sallah ta yi? Ba ta yi ba. Kuna fahimta? Zai koma shi mi? Saboda hadisi ingantacce da manzon Allah ce Allah bai karɓar sallar wanda ya yi hadasi har sai ya yi tsarki. Amma habasi na ya samu mutum sai ya tahi yayi sallah. Misali mutum na ya je ya ɗauko jalabiya ya sa ya hita ya ba mutane sallah, ko da ya koma sai mata ta ce, malam baka tsaya ka abin nan ba, ai jalabiyan nan ta wance tawwa hitsari ita ta ni aje can gehe da nuhin da sahihin wanki. To kuma ka zo kawa mutane sallah da ita, sallar ka tayi, babu wata sallah da za ka komawa. Ita ma sallar ta tayi, su duk wanda ya sallah bayan ka sallah ce tayi. Kun ga akwai bambanci tsakanin hadasi da habasi ko babu? Don haka dai sallah tana shine sallah tana haramta ga mutum sai da dalilin da ka sa mutum shi sallah da wannan yanayin na rashin tsarki, domin in bai da lahiya babu inda, misali mutum na yana kwance asibiti baya da lahiya, babu abin taimama, babu ruwa, zai ci gaba da zama haka nan? A'a, zai yi sallah haka nan. Wato muhimmancin lokaci ya yi muhimmancin tsarki. Wa tawaf bil bait, haka tawafi ga ɗakin Allah shi ma ana yi ne da arwalla. Kuna fahimta? Kama sabaka bayanu zalika indal kalami ala mas'ala, kamar yadda wannan ya gabata bayani akan matsalar da ta shafi wannan, ma yajibu lahul wudu, inda mun kai magana akan abin da arwalla ke wajaba da shi, min al babil hamis, daga babe na biyar. Sai mala ya ce shi babu samin, babe na takwas. Bakin nan za mu tsaya. To Tunda yau mun ka dawo karatu, abin da zan yi muna ishara shine kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin azzaluman wannan ƙasa. Ku tashi ku hashe ma Allah da kuka, ku yi ta addu'a Allah ya ƙara tona musu asiri. In suna shirywa, Allah ya shiryar da su. Murtala Bello Asada ya sha faɗi, ya ce 'yan ta'adda ɗaure musu gindi an kai. Da ganga an ka bari 'yan ta'adda suna kashe mutane. Nace muku wallahi su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide ba gagarar gwamnatin Najeriya sun kai ba, uwayen gida a gare su. Ta tabbata ko bata tabbata ba? Yau dai in ka hi jaki jahilci, ka san da ganga an ka ƙyale su suna kashe mutane. To muna roƙon Allah da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ga wasu nan sun ɗarme ma 'yan ta'adda gindi suna kashe mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ruguza su, Allah ka mu'amalance su da irin mu'amalar da sun kai muna. Abinda zai baku mamaki, 'yan ta'adda wada sun kaga dama suka yi, wallahi ko dabbobi ake wa wada ake wa mutanen arewa, ya kamata a ce shugabannin da ka kula da dabbobin sun damu. Yau a kashe 30, gobe a kashe 40, jibi a kashe 50, babu kuma mu kan mu an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta shajja mu wanke dokan mataki. Na sha faɗa muku cewa wallahi ka raba gidanka biyu ka sai bindiga. Maganar wani ƙato ya kwankwasa ma ya ce ma ka hito, matarka ta hito, diyarka ta hito, abin da wasu kai su kwashe mutane su aza kuɗin fansa a kai, bayan an kai su kashe mutane. Kun ji ta'addancin da an kawo mutanen Zamfara, shi aka yi gabacin Sokoto, shi aka yi Katsina. Waɗanga miyagun shugabanni kuma kullun cewa suka yi ai suna nan sun yi kaza, sun yi kaza. Abinda zan yi muku ishara, Bello Turji, Ado Aleru, Dogo Gide, mu ɗauki Bello Turji tun da shi ya fi kowa zama hatsabibi. Na sha faɗa muku ni ce wallahi an san inda Bello Turji yake. Don Allah sun sha hitowa suna cewa suna neman Bello Turji, ko ba su sha hitowa ba? Akwai radda an ka ɗauki jirgi da Abuja an ka ce za a tafi Sokoto, ba a dawowa sai an dawo da gawar Bello Turji. Nice muku ƙarya ta suka yi, wallahi sun san inda Bello Turji yake. Don Allah magana ta tabbata ko ta tabbata ba? Da Allah ya tashi tona ma manyan banza asiri, Bello Turji duk wanga ta'addancin da ya kai, jami'an tsaro sun husata, abubuwan suna damar da su, saboda wallahi jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma matsalar da akwai wasu manya abba su bari a yi yaƙin, wasu manya abba su bari a kashe waɗanda ya kamata a kashe. Da an ka ga jami'an tsaro tabbas an kai inda yanzu kashe waɗannan 'yan ta'adda za su yi, wasu abin da ya faru sai manyan banza sun ka faɗa ma Bello Turji cewa sulhu za a yi da shi. Kuma sun ka bi miyagun 'yan jarida sun ka yaɗa cewa wai Bello Turji ya ce a yi sulhu. Da Allah ya tashi tona musu asiri, ɗaya daga cikin jagororin da an riƙe da harkar tsaro, majalisar dattawa sun yi taro Kaduna, a wurin taron yake cewa ba zai yi dogon jawabi ba, dan nan kwamiti zai wuce Zamfara. Ba ka faɗa mutane ka ce dan nan kwamiti zai wuce inda Bello Turji, amma wai sai ce dan nan kwamiti zai wuce Zamfara. Kun san inda wa aka nuhi Zamfara? Na rance da girman Allah wurin Bello Turji sun ka tura mutane. Mutane sun ka taso da Kaduna sun ka tafi Shinkafi, da Shinkafi an ka sa an kai musu jagoranci, an haka su wurin Bello Turji. Duk bala'in ga da Bello Turji kai, an ka zo an ka yi magana da Bello Turji. Yanzu akwai wani munafikin Allah da zai ce mana ba a san inda Bello Turji yake ba? Bayan an yi magana da shi, sun ka sa yan jarida sun ka yada Bello Turji na neman sulhu. Ana gama maganar da shi, dama Bello Turji suna da group na WhatsApp, duk wani dan ta'adda Sokoto, Katsina, Neja, Zamfara, duk wani gagarumin dan ta'adda yana cikin group din. Bello Turji sai ya hito ya yi jawabi ya ce gwamnatin tarayya ta turo mai sako, don haka shi dan sako na, don Allah wa bashi sako, ku ce masu gidaje ne, wa bashi sako. Ya ce to sun turo mai sako suna neman a yi sulhu. Ina suka son a yi sulhu? Shine Zamfara local government 14. Bayan ya yi wannan jawabin, yana gama jawabin ba a wuce minti 20 da yin jawabin ba, jawabin ya kwaɗo garan. Shi yasa da na saki jawabin nace turu zambirni hankalinsu ya tashi. Shi yasa an ka sake sa the following day an ka sa Turji yayi bidiyo ya ce su dama abin da ya kawo saɓani na ya kwaru, don haka suna kana son ai mai bayan ka kashe mutane kuma ka ki tuba, ka gaza a halaka ka, kana son ka wa mutane dubara ka koma sayan makamai. Kun san abin mamaki? Wallahi ya kamata gwamnonin arewa su ji tsoron Allah, su hito su faɗa ma duniya abin da ka faruwa. Akwai wasu gwamnoni guda uku da na faɗa muku an cilasta su ko ta kaka sai sun yarda da sulhu. Suwa? A da farko akwai gwamnan Katsina, akwai gwamnan Zamfara, akwai gwamnan Sokoto. An ka buɗa musu wuta. Wasu munafukan Allah akwai cikin gwamnatin Bola Tinubu, dole sai sun wasu Bello Turji mafita. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa, muna roƙon Allah ya isa mu mutanen arewa. Shi yasa da an ka hito da wannan magana, shi gwamnan Sokoto sai ya ce to Bello Turji ya sako mutanen da a hannunai. Kusa abin mamaki, sai ga Bello Turji ɗai ya hito ya ce to shi ma suna da mutane hannun hukuma an kama su. Waye ka nuhi? Kwamandodi ne da jami'an tsaro sun ka sai da ransu, sun ka zo sun ka yi ruwan wuta da su, an ka kama. Wai su Bello Turji ka son a bashi don ya mai da kowa jahilai.
Don Allah, masu son sai sun yi mai mahita ba su ci amanar mu ba. To abin takaici wanda zai baku takaici, wannan tawagar da sun ka tura wurin Bello Turji, suna tura ta, wallahi sun ka ba jami'an tsaro umarni ka kowa ya kai mai hari. Wallahi tun da sun ka tura wannan tawagar ba koma kai ma Bello Turji hari ba. Amma shi da radda an ka tura mai saƙon nan zuwa yanzu da nika yi muku magana ya kashe mutum ya haɗari. Sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? To ku ɗaga hannu mu roƙi Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah, waɗannan mutane Allah ka kare su. Ya Allah, ka ruguza su. Ya Allah, ka hana musu kowace irin kujera. Ya Allah, duk buƙatar da aka gare su Allah ka ba su. Allah, ka isan matalakawan arewa. Ya ku al'umma, hadisi ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ba'asallahu min nabiyyin wa lasta khalafa min khalifatin illa kanat lahu bidanatani. Allah bai taba aiko wani annabi ba, bai taba halifantar da wani halifa ba, illa kanat lahu bidanatani, sai yana da tawaga guda biyu. Tawagogi ne guda biyu na kowane shugaba, bidanatun tamurhu bil ma'rufi. Tawagar farko ita ce wadda ka umarni ne da alkhairi. Misali su ce Bola Tinubu ka ji tsoron Allah, mutanen arewa ana kashin su kamar dabbobi, gashi nan mukarrabanka da kabba harkar tsaro kullun cewa suka yi ana nasara. Duk wanda ya ce ma ana nasara, ce shi ɗauko uwa ce mu tafi Zamfara da ita. Duk wanda ya ce ana nasara, ce shi ɗauko uwa ce mu tafi gabacin Sokoto. Na rance da Allah, rayuwar da mutanen Katsina da mutanen Zamfara da mutanen gabacin Sokoto kai, wallahi ko Falastinu suke iyakan abin da za su yi kenan. A kashe su yau, a kashe su gobe, a yi rafin ɗin matansu, a kakkashe su kamar an kashe dabbobi. Manzo Allah ya ce sai face na tawaga guda biyu, bidanatun tamurhu bil ma'rufi, tawaga da ka umurni ne da alkhairi. Sai manzo Allah ya ce wa bidanatun tamurhu bil sharri, da tawaga wadda ka umurni ne da sharri. Suwa kenan? Irin masu ce ma Bola Tinubu su Bello Turji fa zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ku zo ku haɗa mana wai wasu zalunci su Bello Turji. Wai kun san abin da aka ƙoƙari a ƙoƙarin aka yi a nuna su Bello Turji ta'addancin da suka yi arewacin Najeriya da kisa da raping da abubuwan da suka yi, wai haɗan makiyaya na da manoma. Don Allah, sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ai kowa ya san akwai haɗan makiyaya da manoma, amma ina yi muku rantsuwa da billahi allazi la ilaha illa huwa, su Bello Turji ba haɗan makiyaya na da manoma ba. Dama su yan ta'addana, kuma ta'addancin su wallahi ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutane waɗanda Bello Turji ya kashe, ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutanen da Ado Aleru ya kashe, ko gwamnatin tarayya ba ta haɗan adadin mutanen da Dogo Gide ya kashe, jami'an tsaro waɗanda aka kashe ga sunan ba su da adadi, na soja, na DSS, wai shikenan an kashe banza. Su yanzu abin da suka ruhi, ya za a yi awa Bello Turji mahita? Muna roƙon Allah shi isan muna gare ku. Don haka manzo Allah ce bidanatun tamurhu bi sharri, tawaga wadda ka umarni ne da sharri cewa zalunta su an kai, bari mu yi kwamiti, ka naɗa mu matsayin kwamiti mu kira su a yi sulhu. Shi yasa kun ga Bello Turji yana izza, yana maganganun da ya ga dama. Jahili irin Bello Turji da bai iya rubutawa, bai iya karantawa. Najeriya da in an ka samu matsala wata ƙasa suka tura sojoji, wai yanzu wannan jahilin wai ya gagari gwamnatin Najeriya. Don haka abin da Bahaushe ka cewa mai uwa murhu bai cin tuwo gaya, ya Allah ka bare tuwon. Ya Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan ta sawo mutanen arewa gaba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka shirya muna da su. Ya Allah, in ba su shiryuwa Allah ka kihe su. Ya Allah ka kihe su. Ya Allah ka kihe su. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wannan azaba da suka yi ma mutanen arewa babu kowane irin dalili. Bola Tinubu bai zuwa ta'aziyya, bai tura kowa. Arewa an kashe mutane, Zamfara an kashe, Sokoto an kashe, Katsina, bai tura kowa, bai tahowa. Amma kaɗan in wani abu ya faru Benue sai ya sheƙa, wai kuma har yanzu akwai dabbobin da wai sai sun kare irin wannan mutum. Muna roƙon Allah ya kawar muna da shi. Ya Allah ka kawar muna da shi. Sama ta faɗo. Wasu annan cikin gwamnati, wasu annan cikin gwamnati, in ba a ɗaukan ma Murtala Asada mataki ba zai kawo muna matsala zaɓen 2027. Ba mataki nika so a ɗauka ba, halbe ni nika so a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni, kuma wallahi wallahi gwamnonin arewa ku ji wai saboda rashin sanin Allah, wai gwamnonin arewa sun kai taro wai Kaduna, kun san abin da ya faru? Wai sai sun ka ce wai Bola Tinubu ya cika alƙawulan da yawa mutanen arewa. Sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Don haka ya Allah, ga wasu nan sun ɗarme masu Bello Turji. Kuma wallahi ya kamata, musamman ina kira ga gwamnoni, wasu gwamnoni guda uku. Na farko gwamnan Zamfara Dauda Lawal.
Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka hito ka wa mutane bayanin abin da gwamnatin tarayya ke yi na zagon ƙasa ga harkar tsaro. Ka hito ka yi bayani. Ina kira ga gwamnan Katsina Dikko Umar Radda, ka hito ka faɗa ma al'ummar duniya zagon ƙasa da gwamnatin tarayya ka yi game da harkar tsaro. Ina kira ga gwamnan Sokoto Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah, ka hito ka faɗa ma duniya ga halin da aka ciki, ga macin da aka yi muku. Dole sai an wa 'yan ta'adda mahita. Wallahi in ba ku yi haka ba sai Allah ya tsaishe ku ya tambaye ku. Saboda ka'idar da manzo Allah ya ba sa yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani bawa kowane na da Allah zai bashi abin kiyo ya yarda ya mutu ranar da duk ya mutu yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo. Gwamnoni an san baku da soja, baku da yan sanda, yan sa kai da kuke ɗauka an hana su. Yanzu duk wani wanda an ka ba bindiga Zamfara don ya kare kai, an yi amfani da ofis ɗin NSA an dakatar da su, an hana su kai masu Bello Turji hari. Wanda ya ce ba haka bai kai Murtala Bello kotu. Haka Sakkwato an ɗauki 'yan sa kai don su kare. Abinda zai baku mamaki saboda rashin sanin Allah a arewacin Najeriya, don Allah mu kawo sa kai ta'addanci. In babu ta'addanci sa kai bai mutu ba. Amma duk wanda ya tashi bai kamata ana barin yan sa, to an ji bai kamata a bar yan sa kai ba, to su yan ta'adda a ba su. Wallahi kowa ya zama yan sa kai. In kana da kuɗi wallahi ka so hitila kwai mai dogon haske ka raba ma makwabtanka. Na rance da Allah a kama ka da bindiga ya fi sauƙi sama da katon banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗauke ka, ya ɗau uwarka, ku biya kuɗin fansa. Yanzu lalacewa saboda husu jami'an tsaro an yi discouraging ɗinsu. Ku kalla ku ga bidiyo na yana yawo fa, ‘yan ta'adda sun haka ma mutane Zamfara sun kace sai an kawo kuɗin fansa. Kusa abin da ya faru, an ka zo an ka haɗa kuɗi cikin buhu, an ka ɗauka an ka bi hanya an ka cimma jami'an tsaro. Jami'an tsaro sun ka tare buhun kuɗi, ga buhun kuɗi ina za kuna? Sun ka ce ‘yan uwanmu za mu anso. Lalacewar Najeriya wai ta kai wai su jami'an tsaro sun ka ce wai ba mu da abin da za mu yi muku. Don haka yanzu abin da ɗaya muka so ku bari mu yi muku bidiyo, ku zo in kun ka kai kuɗin kun ka amsa ƴan uwanku, su ma in sun ka dawo sai mu yi musu bidiyo mu tura ma manyan mu. Ma'ana manyan su da sun ka ce ka ayi, wallahi abin da zai yi muku ishara abin da kuka faruwa, an ka ɗauki kuɗi naira miliyan 25 an ka zo aka kai ma ƴan ta'adda, kuma sun haka kashe mutane, kuma sun ka ashe miliyan 25. Waɗanda mutane da an haka kashe Zamfara mutum 30 da ƙari, don Allah ko zamanin jahiliya an yi haka? Sun kama mutane sun ce a ba su kuɗin wasa, sun amshi sama da naira miliyan 50, sun bi su sun ci gaba da yankewa. Wai ka samu wani katon banza ya ce wai tattaunawa da su shi a daidai. Saboda mi? Saboda Allah ya ara mai dama. To ba shi zai baka mamaki ba. Yanzu wani wa martani ku ce 'yan siyasa. To abin mamaki yanzu karnukan farauta za ana a samu saboda lalacewa. Kai, manzo Allah yayi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwaɗi malamin fada, manzo Allah ya ce ma zi'ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharfa lidinihi. Karkeci guda biyu ba kura ba, masu jin yunwa a tura su cikin garge, bannar da suka yi bata kai bannar da mutum ke yi cikin addini ne ba. Yana son girma, yana son kuɗi. Ko san abin da 'yan siyasa kai yanzu ba Murtala Asada ya soke su ba. Yanzu kawai kira za a yi a karamaka Allahu, ga malamin ganan ya soke mu, a to ranka daɗe bari za mu sa ai maimar. Wallahi ni walastu binajin min maqalati da'ini walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasar. Mu abin da muka cewa gwamnatin tarayya ta ɗarme ma 'yan ta'adda gindi arewacin Najeriya. Mu abin da muka ca ba da gaske aka faɗa da su ba. Duk sadda an ka gaza a kai su ƙasa sai a hito da maganar sulhu, suna samun mai da makamansu, sun ka amshi 'yan uwansu sai su koma su tare. Wallahi 'yan ta'adda na nan waɗanda sun kai hawan kujeri suna tafiya aikin hajji. DS sun kama Sokoto, sun kama Katsina, sun kama Kaduna, amma wallahi da yawa yawan su an yi amfani da maganar sulhu an amshe su. Muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah shi isan muna, muna roƙon Allah ya isan mu mutanen arewa. Kuma wallahi yaƙi da aka yi da 'yan ta'adda akwai kabilanci. Shikenan wasu ba su yadda a yaƙi, to ku faɗa musu su bar kashe mu. Duk inda ka ji ƙungiyar mu ya ce Allah ta yi magana, wai sai ta ce wai an kashe mata shanu Benue, an kashe muku shanu Benue. Ga mutane na ana kashe ba ku magana. Kun taba jin wata ƙungiya ta Miyetti Allah ta hito tana kaza? Shi yasa nika cewa wallahi duk mutumin da kun ga ya zauna wai yana jiran waɗanda shugabanni su kare shi, ya wahal da kai ne ga banza, saboda babu adalci. Hadisi ingantacce, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shugabanni masu adalci, masu daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, ba su kabilanci, ba su bambantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsitina inda Allah ala manabiran min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallu. Innal muqsitina inda Allah, lalle shugabanni masu adalci a wurin Allah ranar alkiyama Alama na biran min nurin, suna bisa mimbarori na haske. Duk shugaban da ya zama adali, manzo Allah ce mimbari za a mai na haske. Su wane ne shugabanni masu adalci? Manzo Allah ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim, su ne waɗanda suke adalci a cikin hukuncin su, suna daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa, wa ahlihim da iyalinsu, wa ma wallu da duk abin da sun ka jibinta. Waɗanda an ka ba harkar tsaro arewacin Najeriya, wallahi ba su adalci. Waɗanda aka yi da 'yan ta'adda ba su bari in sun ka gaza a kashe 'yan ta'adda manya waɗanda a kwamandodi, sai su dakatar da jami'an tsaro. Ina faɗin wannan ina maimaitawa, sojoji suna ƙoƙari, DSS suna ƙoƙari, amma manyan banza da sun ka samu kujeri su ka zalunta mu. Muna roƙon Allah ya kare su. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.